A lokacin da al'ummarmu take tsaka da alhinin abin da ya yi yawa ya addabi al'umma yake ɓata wa kowa rai, wato fyaɗe, musamman na ƙananun yara. Jarumai a masana'antar Kannywood sun shirya tsaf domin gabatar da wani ƙawataccen shiri wanda aka yi masa suna Fyaɗe, wanda a shirin za a tona asirin hanyoyi da waɗanda suke wannan mummunan aiki suke bi, sannan kuma a haska irin hukuncin da ya kamata a yi musu, sannan a nuna irin hanyoyin da za a bi wajen daƙile yaɗuwar hakan a cikin al'umma, a kuma sanya razani a cikin zukatansu domin su ga irin makomarsu idan sun shiga hannun hukuma. Kuma a nuna wa iyaye cewa akwai hanyoyin da ya kamata iyaye su bi wajen kula da tarbiyyar 'ya'yansu, musamman ƙananu waɗanda abin yanzu ya fi faruwa a kansu. A cikin fim ɗin akwai jarumai na musamman waɗanda za su taka rawa kamar yadda kuke gani, jaruma Saratu Gidado wacce aka fi sani da Aso, da kuma Aishatul Humaira, ga kuma Sadiq Zazzaɓi, har da baƙo fuska wanda ba a saba gani a cikin shirin fim ɗin Hausa ba, wato mawaƙin nan na Arewa 24, wato Nomis D. Kasance da wannan tasha tamu domin samun sababbin shirye-shirye da labarai na masana'antar Kannywood da kuma abin da ya shafi rayuwa ta yau da kullum kamar yadda kuke gani. Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun.